Shine sahur. Shi ma daga cikin tsari na musulunci, azumin musulunci akwai sahur a cikinsa. Amma sahur sunna ce. Sahur ba a ce ya zama dole ba, in ba a yi shi ba azumi ba zai yi ba. Akwai wanda idan ba su yi sahur ba, gemai geme da su da ma'aura auren 'ya'yansu a ƙofar gida, amma sai ka ga sun ci abinci. Ka shiga gida ka tadda mace a gidanta har da jikoki, ya wance? Sai ce ai ba jiya makara muka ba mai sahur ba. Wai sun ɗauka sai an yi sahur ake azumi, in ba a yi sahur ba ana da yancin da za a ci abinci a ce kuma a tari gaba. To haka ba ne, shi sahur ana yin sa ne sunna ta Annabi alaihi salamu, kuma wato mutum ya samu tallafi na jikinsa na rayuwa, ya samu sauƙi-sauƙi na abubuwan da suka shafi azumi ɗin kafin zuwa faɗuwar rana. Don haka Annabi alaihi salam ya ce da mu mu ci abincin sahur, domin abincin sahur albarka ce a cikinsa. Ta saharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur, a cikin abincin sahur akwai albarka. Ko ba za ka ci komai ba, ko jur'atu ma'in, ka samu makwarwar ruwa ɗaya, ka bismillah ka kurɓa da niyyar koyi da Annabi alaihi salatu wassalam, to za ka samu wannan albarkar. Ita kuma albarka, in aka ce albarka, abin da ake nufi da ita shine alherin da ba shi da iyaka. Ita ce ake kira albarka, alherin da ba shi da iyaka a gabar, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, dare da rana, motsi da shiru, tunani, kallo, ji, duk alheri zai ta fita. To in ka samu abu mai albarka ka yi, to haka Allah zai bebe ka da wannan. Shi ake kira albarka. To a cikin sahur akwai albarka wanda Allah ne kaɗai ya san iyakacin alherin da yake ciki. Sannan kuma Allah yana sa mala'iku su dinga salati ga waɗanda suke yin sahur. Saboda haka wannan shi ma ana son musulmi mu kiyaye. Amma kuma shi yin sahur ɗin, shi kuma sunnar bayan sahur ɗin jinkirta shi. Ba a son a ce sahur 12n dare sai kurin a tashi a ce bari mu sahur mu kwanta. A'a, ana so a jinkirta shi har zuwa wato yankin dare na ƙarshe. A nan wurin ake so. Amma abinda malamai suka ce, kakai jinkirtawa da za ta kai ka zuwa ga shakku, kuma shakkun alfujir. Duk abin da za ka yi, kar ka kai lokacin za ka shiga ƙila wa ƙala, ko alfujir ya keto ko bai keto ba. Musamman yanzu da Allah taimake mu, akwai lokacai da ake fitarwa da ilimi da komai. Sa fitar a ce da ƙarfe kaza alfijir zai keto, da ƙarfe kaza rana za ta hudo. To mutum ya duba wannan sai ya samu lokacin da zai sahur ɗinsa ya gama kafin wannan gabar da aka faɗa ta shigo. Ya yi ya gama, ya huta, ya fita daga cikin kokonto, domin ya shiga cikin da amma ya ribuka ila ma la ya ribuka. To wannan shi ma yana daga cikin abin da ake so a cikin azumi a kiyaye shi.